وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، وما تتلو منه من قرآن، ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, tafsirin mu dama inda muka tsaya nan ake ɗorawa, da na mako mako da na Ramadan, ko ba haka ba? To don haka dai muna cikin Suratu Yunus, sannan kuma wato a aya ta 60 zuwa 61 kenan, ko a shafi na 215. A nan muka tsaya a tafsirin da muke yi na mako mako. To a yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomin mu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, mu tashi ayar wa ma takunu fi sha'nin, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، وما تتلو منه من قرآن، ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na'am. To, kamar yadda muka sani, tafsirinmu yana gudana ne akan wani tsari wanda wannan tsarin haka ne muke tafiyar da shi, ko ba haka ba? Na farko ana fara bayani ne da munasaba, alaƙa tsakanin aya da aya, haka ne ko? Na biyu sai mu zo zuwa ga asbabun nuzul in akwai, duk da yake wani lokaci muna farawa da asbabun nuzul, ko ba haka ba?
Na uku, za mu fassara kalimomi, abin da suka kumsa, ɗaiɗaikun kalimomi, yadda mutum idan ma ba ya yi zurfin bincike ba ne kan ilimin tafsiri, wannan ya ishe shi, ko ba haka ba? Abu na huɗu, sai a je zuwa ga mas'aloli, wanda su kuma mas'alolin wani lokacin sun shafi na lugha, wani lokacin sun shafi na shari'a, ga sunan dai daban-daban ƙarƙashin aya. Wanda muna ɗaukar wannan mataki ne saboda manhajin ya zamanto a bayyane, ba a ɓoye yake ba, sannan kuma kowa zai iya amfanuwa da wannan manhajin, kuma kowa zai iya samun nashi rabo daidai gwargwado. Allah ya taimake mu. To, kafin mu shiga cikin karatu ga dangadan tafsirin mu da za mu fara, shine cewa akwai hukumce-hukumce da sun ka shafi azumi na zamani, alqadaya al-mu'asira, da suke da alaka da azumi. To, kun san mun yi na zakka a shekarun da suka gabata. To, bana insha Allahu ta'ala na azumi za mu ɗauke su, duk da yake muna tunanin ba su da yawa. In Allah ya samu ƙare su, tana yiwa a kawo na sallah su ma, sannan kuma a kawo na hajji, rukunan da na musulunci gaba ɗaya in Allah so sai mun yi su ɗaya ba ɗaya. Akwai wani littafi, Muftiratu Siyam al-Mu'asira, na Ustad Dr. Ahmad Muhammad Al-Khalil, ɗalibin ilmi ina so zai nemi wannan littafi, da kuma Al-Jami' fi Muftiratu Siyam al-Mu'asira wa ma yakthuru su'alu anhu na jam'u wa dirasa Dr. Ahmad Baji Al-Anzi, ko abin da ya kama da haka. Waɗannan littafan muna faɗar su saboda ɗalibin ilimi yana iya nema ya samu littafin shi da kanshi ya karanta. Mun ji wannan da kyau ko? Ba abu ne wanda ake ɓoyewa ba. Allah ya taimake mu. To, sai mu hara da wato zancen munasaba. Wannan aya wa ma takunu fi sha'nin, a lokacin da muke tafsiri mun yi bayanin abin da Ibnu Ashur ya faɗa ƙarƙashin wannan aya wa ma takunu fi sha'nin. Yace ma'tufatun ala jumlati wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Ita jumla ta wa ma takunu fi sha'nin an yi atafinta ne akan jumla ta wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Mun jiya da kyau. To ga an ce an yi atafin abu, yana buƙatar a san me aka adafa, wanne ne an ka hada da wani. Sai ya ce atfu gharadin ala gharad, ma'ana an yi atafin, an gane ko, an hada wani buri akan wani buri, shine gharad, wata manufa akan wata manufa. Li'anna fasl al-gharad al-awwal, domin yadda an ka rabe wato buri na farko, bitadhyili dalilun ala anna al-kalama qad nukila ila gharadin akhar. Kenan yana nuna cewa an tashi zuwa ga wata magana, domin mi? Domin wawun da an ka kawo. Yace wa dhalika alwa'du bis-thawabi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam ma huwa qa'imun bihi min tablighi amrihi wa tadhkiri shu'unihi muslimina, an gane ko, shu'unil muslimina bis-thawabi muslimina itiba'ihim rasul fi ma da'ahum ilayhi. Kenan tunda Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alƙawarin lada da kuma sakamako mai yawa da waɗanda suka bi shi, tunda yana isar da saƙon Allah, ya ce to waja'a hadha alwa'd bi tariqati at-ta'rid bi husuli ridallahi fi qawlihi ta'ala illa kunna alaikum shuhuda. An gane ko? Kenan sai zamanto an ƙara nuna yadda Allah, tunda an ce in Allah zai baka sakamako, ai kai ka san mai baka sakamako, kana son ya san aikin da kai, ko ba haka nan ba ne? Ka san ya san ƙoƙarin da kai, ko ba haka nan ba ne? Tunda ana yiwa idan ba a san iya ƙoƙarin da kai ba, yanzu inda duniya ne, wani sai ya zo ƙarfe 12 aiki, wani ya zo ƙarfe 8. Kuma duniya da yake ba gaskiya ake so ba, sai ka iske wanda ya zo 12 ya samu biya fiye da wanda ya zo ƙarfe 8. An haka ko ba haka? Wani lokaci saboda ba a sani ba, saboda shi wancan zai nuna shi ne ya yi ƙoƙari, dama makaryata galibi suke son nuna kansu waɗanda ba su iya ba, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma a'a, an sani, amma dai shi wannan shi ake so, wannan shi an ba a so. Shi yasa ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa ba za mu taɓa ci gaba ba. Masu aiki waɗanda ga son aiki daban, waɗanda ake son da aikin daban. Wanda ya iya kaga ba a son shi, wanda ke da ƙoƙari ba a son shi, amma wanda ake son a sa shugaban waɗanda za su aikin, shi kuma bai son aikin, kuma bai damu da aikin ba. Ka faɗa min yadda za a yi mu ci gaba. Ƙarya ce muke yi wallahi. In dai ana son a ci gaba, dole sai an nemi wanda ya iya kuma yana son abin. To mu wanda bai so, an gane ko, kuma bai iya ba, shine shugaban waɗanda sun ka iya. Kaga dole zo ya karya kowa. A wannan ɗabi'a mu ce, wannan ka'ida ce, ya kamata a faɗe ta saboda mutane su sani. To kenan Allah ya ce illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi, ma'ana na Allah yana ƙara bayyana bayanin cewa sakamakon da ya yi ma annabinsa, kamar alƙawalin da ya yi ma annabinsa da masu imani, ba abu ba ne wanda a'a ka kusa tsammanin akwai wani abu wanda za a yi wanda ba mu sani ba. Kenan kaga in ya zamanto duk abin da za ka yi Wanda zai baka sakamako ya sani, ni za ka yi, sai ka ji ƙarfin aikata shi. Ina fata an fahimce ni. Ban sani ko mun fahimta ba. Ibnu Ashur akan haka ya tahi na cewa an yi atafinta akan gharad, akan gharad, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da masu imani an yi musu alƙawali. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya kawo. Akwai wani littafi da ake kira Ar-Rabt wa Tanasub baina Ayatil Qur'an al-Karim na I'dad Muhammad Sayyid Madi. Littafi ne da muhimmanci, an gane ko, a cikin ilimin wannan fanni, a cikin wannan ilimi na ilmu al-munasabat. Yake cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma takunu fi sha'nin, ya ce da lamma bayyana Allahu azza wa jalla ihatata ilmihi bi kulli shay, da Allah ya bayyana cewa ilmin shi ya kewaye komai, an gane ko, wa ihsa'a a'mali ibadihi, kuma Allah ya faɗi cewa shi zai kiyaye ayyukan bayinsa, wa kitabatiha, kuma za a rubuta, wa kana fi dhalika taqwiyatun liqulubi awliyaihi. A wannan aya ta gaba ce ya kawo kenan. Wa ba'da an bayyana Allahu anna fadlahu ala ibadihi kabir, bayan Allah ya bayyana cewa yana yin falala mai girma ga bayinsa ko, wa anna alwajiba alaihi, abin da an wajibi su gode ma Allah, tunda Allah ya ce ya yi muku baiwa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, an yashkuruhu bi dawami ta'atihi wa tarki ma'siyatihi. In za a gode ma Allah shine a doge akan yi masa da'a kuma a bar sabonsa. Wa annal qalila minhum humush shakiruna, sai Allah ya nuna masu gode mishi ɗan kaɗan ne, don ya ce qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun. Kaga ba su gode ma Allah ba, saboda sun yi ma Allah ƙarya, sun mai da wani sashe halal, sun mai da wani sashe haram ba tare da hujja da dalili ba. Yace to zakkarahum huna bi ihatati ilmihi bi shu'unihim, sai Allah ya tunatar da su a nan da kewayewar iliminsa, don ya ce inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkuruna. Da yawan ba su gode mai ba, to da wanda ya gode da wanda bai gode ba Allah ya san kowa. Shikenan, don haka sai a yi hattara. Ban sani ko mun fahimci wannan ba. To wannan shine dalilin da yasa shi inji abin nan Abu Madi an ka kawo wannan aya. Kusan dai duk dai ana tahiya abu guda. Kaga cewa sakamakon da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawali, Allah ya nuna cewa ya san da shi, shi munasabar da Ibn Ashur ya kawo kenan. Shi ko wanga sai ya nuna cewa a'a, wato tare da cewa Allah ya ma mutane ni'ima, sai dai waɗannan su mutane ko da yawan su musu gode mishi ba, to sai Allah ya kawo aya ya nuna ya san duk abin da ake aikatawa. Kenan sai a nan sai mu haɗe da waɗanda suka gode ma Allah da waɗanda ba su gode ma Allah ba, duka Allah ya san kowa ko. To sai ya zama to wagga aya tana matsayin kwaɗaitarwa da kuma sawa karsashi ga masu imani, tunda in Allah ya san abin da kuke yi na alkhairi ai sai ku ƙara, kuma tsoratarwa da firgici da narko ga kafirai, saboda masu aikata sabo da musulmi mai aikata sabo su san cewa fa Allah ya san su ma abin da suke aikatawa. Kaga munasaba ta bayyana. Wallahu ta'ala a'lam. To yanzu mun samu munasaba, sai mi dada, sai mu zo zuwa ga sharhul mufradat. Koma cikin Jalalaini don da shi muke aiki, saboda mun ga ya dan hi saukin kalmomi. Wa ma takunu, mai Jalalaini ya ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za ka kasance ba. Da an ka ce takunu ba a san ko da wa ake magana ba, shi yasa ya faɗi sunan wanda ake magana da shi. An gane ko? Amma waɗansu malamai suna iya saba ma wannan, sai su ce wa ma takunu, ba za ka kasance ba ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam. Sai ya zamanto takunu anta ar-rasul ko anta al-insanu. Ka san ɗalibin ilimi in ya ji maganganu waɗanda bai sani ba, kada kai saurin cewa kuskure na, sai a yi maka bayani. In daidai ne sai ka karɓa. Kaga wanda yanzu wa ma takunu, wasu ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam su ake nufi, wasu ka ce a'a, wa ma takunu anta ayyuhal insan. Don Allah yana kira al-insan kuma yana kira ar-rasul. Ya ayyuhan nabiyyu a cikin Alqur'ani akwai shi, ya ayyuhar rasul akwai shi, ya ayyuhal insanu kuma akwai cikin Alqur'ani. To wa ma takunu, ba za ka kasance ba ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi sha'anin, ya ce fi sha'anin ai amrin, a cikin wani sha'ani ko al'amari. Wa ma tatlu minhu ai min ash-sha'ni, ba za ka karanta ba min ash-sha'ni ko daga shi wannan sha'ani. Intabihu, Nan shi yasa wato wani lokaci ko da kana son ka yi bayanin mufradat, dole sai wani ilimi ya shigo. Kaga nan ya kawo ya ce wa ma tatlu minhu ai ash-sha'n aw Allah, sai ta yi in babu malami ba za ka gane menene ake son a ce a nan ba, domin ita wannan min malamai sun yi saɓani kanta, shi kanshi wannan hudin nan malamai sun yi saɓani kansa. To amma ya za mu yi mu gane? Ina fata an fahimce ni. Sai ka koma cikin littattafan tafsiri, amma ni littafi guda na zan amfani da shi in yi maka bayani, sauran bayanin kuma sai ka koma mu malamai. Ka diba cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi. Ina faɗi da kyau don ka jiya. Muna ji ko? Yace to da an ka zo fi sha'nin, ya ce to wad-damiru fi minhu a'idun ala sha'ani. An gane ko? Kenan wa ma tatlu, wa ma takunu fi sha'nin, wa ma tatlu minhu. Sai waɗansu malamai sun kace shi hudin nan yana koma ne zuwa ga ala sha'ani. An gane ko? Kenan wa ma tatlu min sha'ani, ba za ka karanta wani sha'ani ba. To kaga ga Bahaushe in an ce sha'ani, ai sha'ani ba a karanta shi ko? Duk da yake ita kalma ta sha'ani ga wai ɗauko ta a ga larabci, domin kalma ta sha'ani larabci ce, wane yana cikin sha'ani. To duk wani al'amari larabawa suna kira ne sha'an. Kenan wa ma tatlu minhu ai mina sha'ni, domin ya ce wa ma takunu fi sha'nin, ba za ka kasance cikin wani sha'ani ba. To wa ma tatlu minhu, ba za ka karantawa cikin sha'ani ba, domin karatun da kake yi shi kanshi sha'ani na. Mun ji wannan da kyau. Yace wa min qur'anin tafsirun lidhamiri. Yawwa, ya ce to wa khussa min al-umumi. Mi yasa da anka ce wa ma takunu fi sha'nin, sai anka ce kuma wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba za ka karanta cikin sha'aninka ba qur'ani, saboda shi qur'anin kanshi cikin sha'ani yake, amma mahi muhimmancin sha'ani shine ka karanta qur'ani ka yi aiki da shi. Ko ba haka nan ba ne? Shi yasa idan aka fidda shi da anka ce min qur'anin, ba wai don qur'ani ba sha'ani ba ne, a'a shi qur'anin shine mafi girman sha'ani. Shi yasa ya ce min qur'anin tafsirun lidhamir wa khussa min al-umumi li anna al-qur'ana huwa a'zamu shu'unihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qila, waɗansu malamai sun kace ya'udu ala tanzili, kenan da an kace wa ma tatlu minhu, an gane ko? Sai sun kace wasu abin da suka wato wa ma tatlu minhu ai ba ka taɓa karantawa ba minhu daga shi alqur'ani, domin an ce at-tanzil shine alqur'ani. Ban sani ko mun fahimta ba. Waɗansu malamai sun kace ya ce to wa fussira bil qur'ani li anna kulla juz'in minhu qur'an, domin shi qur'ani da anka ce wa ma tatlu minhu ay min at-tanzili min qur'anin, domin dukkan qur'ani ana iya ce mai qur'ani. Dan qur'ani sai ka ji ce wai ka kajo ta magana, wai duk qur'ani kuma a ce mai qur'ani. Yanzu in ka karanta aya guda muna iya ce mata wannan qur'ani. Ina fata an fahimce ni. Malamin balaga ya ce utliqal juz'u wa urida bihi al-kullu, ko ba haka nan ba ne? Saboda shi qur'anin sunan shi daga qira'a ne, qara'a yaqra'u, inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu. Ka gani? Sannan Fatiha an kire ta qur'ani. Allah ce wa laqad atainaka sab'an minal masani, sai ta mi? Ita Fatiha ita ce qur'anin gaba ɗaya. In za ka magana sai ka kawo hujja da dalili. Sannan ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, sai ce mi? A alfajir duk sai an sarki qur'ani cikin sallar alfajir. Shi yasa wallahi mu ba mu son rigima, in ka faɗi magana ka ba da dalili, wannan shi ne. Don haka cin mutumci wani kai zahin kai hari wani, wallahi duk rigima ba ta warware matsala, sai ka ba da dalili ka ce kaza. Dan qur'ani in ka ce utliqal juz'u wa uridu ce bai yadda ba, to gashi a alqur'ananci. Ato mun gane ko? To sannan kuma ya ce waƙila, waɗansu malamai sun ka ce ya'udu ala Allah, shi wa ma tatlu minhu damirin zai koma zuwa ga Allah. Kaga fassara nawa kenan? Uku. Wasu ce minhu min sha'ani, Wasu sun ce minhu min tanzili, wasu sun ce minhu min Allah. To sai dai in ka ce min Allahi, sai zaman to wa ma tatlu min indillahi min qur'ani, ba za ka taɓa karatu ba min indillahi, daga wajen Allah, ma'ana karatun nan da ya hito daga wajen Allah, min qur'anin, na abin karatu. Domin an ce min, minhu, min tana iya ɗaukowa can wancan minhu, ai min ajlihi. Domin in ka ce min sha'ani, ai min ajli sha'ani. In ka ce min tanzili, tab'idiyya ce ba ta'liliya ba, min ba'd tanzili. In ka ce min Allah, min indillahi, libtida'il ghaya ne. Ya za a yi ka ce ka gane alqur'ani baka san larabci ba? Kuma larabci ba wai irin wannan ba, kaifa haluka haza hazihi da haka da larabci su ka'idodin ilimin. Kaga ce min sha'ani, min ta'liliya, min ajili sha'ani kenan, wa ma tatlu minhu ay min ajili sha'ani. In ka ce wato min tana komawa zuwa ga alqur'ani, ta zan tabi'idiyya. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ay wa ma tatlu min at-tanzili min qur'an. Ko ka ce min at-tanzili, min li bayanil jinsi ce, kana karanta sha'ani shine alqur'ani gaba ɗaya, min qur'ani. In ka ce kuma min Allah, damiri minhu ya koma zuwa ga Allah, to sai ta koma libtida'il ghaya. Domin mi? Domin ya ce wa ma tatlu minhu min qur'anin, ay wa ma tatlu min indillahi, ay alladhi mubtada'uhu min Allah. To sai ka ce duk a watsar da wannan kawai a zo shikenan ita cewa wa ma tatlu minhu min qur'anin, baka taba karanta qur'ani ba, shikenan. Wallahi wannan ba zai yiwa ba. Amin. Wa ma tatlu min indillahi min qur'anin. To kaji abin da malamai sun ka kawo. Wa ma tatlu minhu, to shi na mai jalalaini. Kun ga me ya kawo mu wannan? Saboda mai jalalaini ya ce ai min sha'ani ko wa ma tatlu minhu ai min sha'ani, kaga sai yi shiru. Yace awillahu. To kai me zaka gane cikin wannan? Ni zaka gane min sha'ani awillah? Shi yasa don Allah ɗaliban ilimi, kada mu ce za mu yi amfani da larabci kadai, kuma kada mu ce ba za mu yarda da ƙa'idodin ilimi ba, kuma kada mu ce ba za mu yi mu'amala da malamai ba, kuma kada mu ce ba za mu yi amfani da manya-manyan littattafan da za su warware mu da matsaloli ba. Wannan ina kira ne zuwa gare mu. To wa ma tatlu minhu min ash-sha'ani, ai mun yi bayanin shi, min ajli sha'ani ko awillahu ko min indillahi, damirin yana iya koma zuwa ga sha'ani ko ya koma zuwa ga tanzil ko ya koma zuwa ga Allah. Kaga mun samu ƙarin magana ɗaya wanda shi mai jalali bai kawo ta ba. Ina fatan mun fahimta. Sai ya ce min qur'anin, ba za ka karanta wani abu na alqur'ani anzalahu alayka, wanda Allah ya saukar maka. Wala ta'maluna, ko ba za ku aikata ba, khatabahu, ma'ana Allah ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana kai tsaye, wa ummatahu, da al'ummarsa. Kaga shikenan sai tiyati. Me za ka fahimta a wannan? Kaga dole yana buƙatar ka waye, ka san mi, ka san in an faɗi magana in baka gane ba. Wani in ka ce mai to khatabahu wa ummatahu, yayi masa da shi da al'ummarsa magana, shikenan ni ake nufi? Sai ce kai haba, shikenan dai, bar shi dai haka nan dai, ai ta tahiya, ai ta tahiya gidan wa. Ma'ana nan abin da ake son a ce, farkon magana da annabi sallallahu alaihi wasallama ake da ya ce wa ma takunu fi sha'ani, bai ce wa ma takununa fi sha'anin ba. Wala ta'malu, sai ce mi wa ma takunu fi sha'ani, sai ce mi wa ma tatlu minhu min qur'anin, bai ce wa ma tatluna minhu min qur'anin ba. Kaga nan sai ce mi amma wala ta'maluna min amalin, bai ce wala ta'malu min amalin ba. Can sai ya fara da magana da manzo wa ma takunu, sannan da ya zo sai ce wala ta'maluna, ya ce kinan ummatahu. Can da an fara da shi, shine mai daraja, an gane ko, shine shugaba, daga baya kuma sai an kasa saura baya. Ko ba kan akai ba? A ce shugaba ya zo, sannan a ce da mi, da magoya bayansa. To wa ma takunu, nan shugaban ne gaba ɗaya, khairu khalqillahi ajma'ina, wala ta'maluna sai an kasa ku ciki. Shin mun gane wannan? Waɗansu malamai da sun ce al'insanu aka nuhi, sai sun ce babu canji. Wa ma takunu, an hankalta ma lafazin al'insan, lafazin mutum guda ne, wa ma takunu ayyuhal insan. Wala ta'maluna, nan al'insanu aka nuhi saboda mi? Saboda ma'anar shi jam'i ce, al'insanu yana zamantowa jam'i. Wal asr innal insana lafi khusr, tace illa alladhina amanu, sun ce babu canjin da an ka samu. To mun ji wannan da kyau. Wala ta'maluna min amalin ko Ba za ku aikata wani aiki ba, ya ce ta'maluna khatabahu wa ummatahu, min amalin, ba za ku aikata wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhuda, sai face mun kasance masu shaidu. Yace ruqaba'u, ba raqaba'u ba fa, ruqaba'u, an gane ko? Fu'ala'u, riƙe da kyau, fu'ala'u yana daga cikin jumu'a na at-taksir, an gane ko? Fa'ilun wani lokaci jam'in shi na zuwa fi'alun, wani lokaci zuwa fu'ala'u, an gane ko? Kalima ta faqirun, Malam Abdullahi, a larabci ya jam'in shi yake? Fuqara'u ko? Fu'ala'u kenan. To raqibun, mai tsaro, jam'in shi ruqaba'u. A dole ai guda guda. Mu yanzu irin wancan tahiyya babu yadda da ita, saboda karatu sai da ka'ida ake ganewa. Babu yadda mu wuce ba mu baka ka'ida ba, don ka'ida za ta taimaka ba a koda yaushe. To yanzu ka gane faqirun fa'ulun, fuqara'u fu'ala'u. To raqibun, an gane ko? Fa'ilun, jam'uhu ruqaba'u. To shine annan baka cewa raqaba'u ka wuce. To illa kunna alaikum shuhudan, sai mun kasance masu shaida, masu tsaro. O iz tufiduna, lokacin da tufiduna, ya ce ta'khuduna, kuke gaugawa. Asalin tufiduna ma'ana ne ya ce ta'khuduna, kuke riko, fihi da shi, ai al'amalu, aiki. Me yasa bai ce tufiduna ba, kuke kutsawa? An gane ko? Ko kuke saduwa, sai ce kuke riko, saboda in ana zancen aiki sai a ce ka riƙa aiki, kuma Bahaushe bai cewa ka riƙa aiki, sai ce ka yi aiki. Amma shi Balarabe yana iya cewa ka yi riko da aiki. Wa ma ya'zubu, ya ce ya ghibu, ba zai ɓoyo ba, ko shine ya ghibu, ba zai faku ba, in ji malaman zauri, an rabbika, daga Ubangijinka, an gane ko? Min mithqali, gwargwadon wazni zarratin, ko in ji mai Jalalaini, gwargwadon ƙwayar zarra. Menene zarra? Sai ce asgharu namlatin, wato tururuwa, mafi karamcin tururuwa ita ake ce ma zarra. To amma yanzu zamanin da muke ciki, za mu ga waɗansu suna nuna cewa zarra shine atomic, wannan abu wanda ake aunawa. To sai malamai suke cewa fassara atomic da ita ake nufi kuskure ne, an gane ko? Sai alal akalla ba za a ce kayi kuskure ba, sai in ka yadda da cewa nan ita zarra wato kinayatun an asghari shay, an gane ko? Abu mafi karamci, komi karamcin abu, to sai zamanto da zarra da mi da tururuwa za su shiga ciki. Amma wasu ka ce zarra shine abin da kake gani idan aka kulle window, ko mu ce taga ko fenetar. Kun sani in hasken rana na shigowa za ka yi ta ganin wata ɗan ƙananan abubuwa. Wasu ka ce shi ake nuhi da zarra. Muna fahimta ko? To amma dai duk inda ta kai ta kawo, ko dai mu fassara shi da tururuwa ko wannan abin da ake gani cikin mi, cikin wato kusuwa ko kafa ta mi, ta taga inda rana take shigowa ko abin da ya kama da haka. Amma ba zan fassara shi da atomic ba. Mi yasa? Saboda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi rahimahullah jami'al muslimin ya ce in kace waccan kadai ake nufi, kenan ka nuna manza Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai wata kalima ta zo cikin Qur'ani ba su gane ta ba sai da zamanin kai yanzu. Eh, dole mu ga, gara mu ga maka illa. An gane ko? Amma an ka ce kinayatun an asghari shay, a'a, zarra a zamanin su tana ɗaukar wannan abin da ake gani a can tsatsage window ko kuma taga. Zarra tana ɗaukar mi tururuwa, to su sun gane wannan. To sai kuma yanzu zarra ta zo an ƙara mata ma'ana, domin kalma tana iya ƙara samun ma'ana, sai ka ƙara da atomic lisighariha, sai a ce tana ɗaukar ta asgharu shay, domin shi ma cikin halitta yake, amma waccan ma'anonin na farko ba za a kore su ba. Mun gane? Akwai maganganu sai in mun dawo. Yawwa, ya ce to wa ma ya'zubu an rabbika, kenan yaghibu an rabbika, ba zai faku daga Ubangijinka ba, min mithqali dharratin, gwargwadon wazani ko ma'auni ko nauyin zarra, asgharu namlatin, kenan mafi karamcin tururuwa, fil ardi, shin a cikin ƙasa ne, wala fis sama'i, ko da a cikin sama yake, wala asghara min zalika, ko da abin da yafi haka zama ƙarami ne ba zai boyu ga Allah ba kenan, wala akbara, ko abin da yafi haka girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayyananne. Yace bayyinun, ko ba kadan ba ne? Bayyinun shine bayyananne.
Yace huwa al-lawhil mahfuz, shine lawh na al-mahfuz, wanda Allah ce bal huwa qur'anun majid fi lawhin, babu cikin shi. Kitab Allah ce yamhu Allahu ma wa indahu a nan shi ake nufi. An gane ko? To kaji yadda lamarin yake. Anan kalima ta mubin, kafin mu dawo zuwa ga masail, kalima ta mubin in ka gane ta a larabci daga abana ne yubin, ismul fa'il ana kiran shi mubin, ismul maf'ul ana kiran shi mubin. Sai in an ce al-mubin, in ka ji an ce bil fathi to ana nufin ismul maf'ul. In ka ji an ce al-mubinu bil kasri ana nufin ismul fa'il, saboda shi da ismul fa'il da ismul maf'ul duk haɗe suke. Ka riƙe da kyau. In an ka ce al-mubinu bil kasri ismul fa'il kenan asalin shi al-mubyin ne. In an ka ce al-mubin bil fathi asalin shi al-mubyan ne. To larabawa su ce al-mubyin, ba su ce al-mubyan, sai ce al-mubin. Mun gane wannan? To shin wanga illa fi kitabin mubin, shin bil kasri na ko bil fatahi na Alaramma? An gane ko? Sannan shi mubinun kin nan asalin fi'ilin wani lokacin ya ta'adda, wani lokacin kuma lazimi ne. Shi yasa da yawan malamai sun ce nan lazimi ne. Mubinun ai bayyinun wanda yake zahir, domin in ka ce ya ta'adda sai ka faɗi abin da ya kawo. To sai wasu malamai suka ce a'a, mubin mubin ne, ma'ana mai bayyanawa. An gane ko? Kenan mai bayyana mi ya bayyana, tunda in ya bayyana sai an samu mi abin da an ka bayyana almubiyan, sai an ka ce mubiyan yana bayyanawa, yana bayyana kudura ta Allah, domin duk abin nan da abin da Allah ya rubuta a cikin shi yana nan, shi kuma idan aka zo za a same shi zai bayyana wannan abin. Mun ji wannan da kyau? To ka ji ɗaiɗaikun kalimomi abin da ga aya ta ƙumsa. Dama aya in tana da alaƙa da aƙida, tana da alaƙa da gaibi, akwai matsala a ran shi yasa masu muhimmancin masu ƙarya zancen gaibi na, tun da ka ji gaibi ya taho sai mutum ya ci wake ya ƙoshi katon kaddara kawai shi cewa gobe kaza za a yi, gobe kaza za a yi, gobe kaza za a yi. Gaske kuma ana gaskata shi, wani har kabbara za a yi mai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya halaka ko? Allah ya kyauta. To sai mu zo zuwa ga ɗaiɗaikun kalmomi duk da ke aya tana da matsaloli masu yawa, mu ga abin da hali zai ba mu. Wa ma takunu fi sha'nin, ba za ka kasance ba a cikin sha'ani, ko ba haka nan ba ne? An gane ko? Wa fi sha'anin, a cikin sha'ani. Kalima ta ash-sha'anu ka liƙe da kyau, asalinta masdar ne, asalinta masdar ne daga sha'ana yash'an sha'anan Alaramma. To mi take nufi? Kadiba cikin ad-durrul Masun fi ulumil kitab al-maknun, ya ce ita kalima ta ash-sha'nu masdar sha'ana yash'anu, shine sha'anahu ay qasadahu. Kaga kalima ta sha'ani hudi dai kakai, amma baka san ma mi take nufi ba. In ce sha'anahu mi yake nufi, sai kace kai babu shi. A'a, akwai shi. Ana sha'ana Wa yajuzu wasu larabawa suna cewa sha'an sha'an, sai a shafi shafi alhamza. Wa sha'anu aidan, wasu Laraba in ka ce sha'anu al'amru shine umurni, shi yasa ake kiran jam'in shi shu'un, ko ba ka nan ba ne? Eh, akwai sha'ani, wani yana cikin sha'ani. Ka gani an ce yana cikin sha'ani, ma'ana yana cikin wasu al'amura. Shu'unut tullab, shu'unul maliyya ala ramma. Bari mu tafi wajen maliyan nan ko inda aka ba ɗalibai kuɗi. To wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka kasance cikin wani sha'ani ba. Kaga daga nan ba an ka samu wani al'amari, domin idan kana cikin wani al'amari za ka nuface shi ne. Wa ma tatlu abin nan, wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba za ka karanta ba na wani abin karatu, wala ta'maluna min amalin, ko ba za ku aikata wani aiki ba. A cikin littafin As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi ya kawo wannan mas'ala da muka kawo ta cewa farkon aya an ce a mas'ala ta 426 a shafi na 144, ya ce fa in qila kaifa qala Allah ta'ala wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin fa afrada. Kaga ya ce afrada, an kawo abu damiri. Thumma qala, sannan ya ce wala ta'maluna min amalin, ya ce fa jama'a wal khitabu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. To ya an kai haka? Kaga ga mai jin larabci sai jin ce ah, an ce wa ma takunu, kuma a ce wa ma takununa ba, ko wala ta'maluna, ko ba ka dan ba ne? Marmako an ce wa ma takunu sai a ce wala ta'malu. To me dalilin wannan?
Yace Ibn al-Anbari ya ce innama jumi'a fil fi'l al-thalith li yadulla ala anna al-ummata dakhiluna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil fi'layn al-awwalayn. Kenan ya ce saboda abin da yasa an ka kawo wannan, Ibn al-Anbari ya ce da an ka ce wa ma takunu fi sha'anin ɗaya, wa ma tatlu minhu min qur'anin nawa biyu, sai an ka ce mi wala ta'maluna min amalin. Yace saboda a nuna al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ita ma tana cikin wancan, domin ita ma kanta ba za ta kasance cikin wani sha'ani ba, ba za ta karanta Qur'ani ba face Allah ya sa abin da ta aikata. Kenan can farko sai aka fara da manzo, sai aka ƙara da ita saboda a nuna maka mi, a nuna maka cewa ita ma tana ciki. Don inda an tahi wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'malu min amalin, kaga sai a ce shi kadai ne. To amma yanzu da an ka ce wala ta'maluna min amalin, sai an kai tambihi wancan na farko da na biyu, an gane ko al'umma tai tana tare da shi. Wa qala ghayruhu, waɗansu malamai sun ka ce, in ji mai As'ilatul Qur'anil Majid, المراد بالفعل الثالث ايضا النبي صلى الله عليه وسلم وحده. Wasu malamai sun ce a'a, kai shi kan shi wala ta'maluna min amalin ba ma jama'a aka nufi mai yawa ba, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake nufi. Wa inna ma jumi'a tafkhiman lahu, dama an kawo don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine tafkhiman wa ta'ziman, kama fi qawlihi ta'ala afatatma'una an yu'minu lakum. Wasu malamai sun ce afatatma'una an yu'minu lakum, an gane ko, sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake nufi shi kadai. Da kuma inda Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati ko wa amalu salihan, sun ce wal muradu bihi annabiy sallallahu alaihi wasallam, kaza qala Ibnu Abbas wal Hasan wa ghayruhuma wa ikhtaruhu Ibnu Qutayba wa Zujaj. To kaga an ce ya ayyuhar rusulu, zaka ce mi? Ai manzanni ake nufi ko? To sai wasu malamai sun ce a manzo guda ake nufi. Kaga wani sai ce ji ƙarya don Allah, malaman nan sun rama mutane, ko ba ka nan ba ne? To ya zaka gane abin da ake nufi? Inda zaka gane abin da ake nufi, muna ganewa ko? Shi da an ka ce ya ayyuhar rusulu, wannan lokaci alqur'ani yana sauka ko bai sauka? To lokacin da qur'anin nan yake sauka, manzo nawa akwai a bisa doron ƙasa? Guda ko? To babu wani manzo bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a zamanin shi annabi Isa na ce mubashiran bi rasulin ya'ti. To kuma sai Allah ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ya kulu. To wannan lokacin wanda annabi na zai ci? Shi yasa waɗansu sun ce nan girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba Annabi Musa na da Haruna ba balle ka ce a'a kulu tun da mutum biyu na, a'a shi shi kadai ne. Kuma annabi Isa bai same shi ba, kuma ba wani annabi wanda zai zo, kuma Allah ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ya ku annabawa. Shi yasa waɗansu malamai suka ce a'a nan ba annabawa ake nufi ba, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake nufi. Wasu kuma sun ce a'a shi ake nufi, amma kuma tare da sauran annabawa duk da yake sun shuɗe, dan a nuna mai wannan saƙon ya shafe shi, ya shafi annabawan da sun ka gabace shi. To kaga in baka sani ba, kaji an ce ya ayyuhar rusul, manzo aka nufi, sai ka ji ce kai mutanen nan akwai ƙarya gare su, a ce ar rusul kuma ka ce wai annabi guda ake nufi. Allah ya kyauta. To kenan wala ta'maluna min amalin, ba za ku aikata wani aiki ba, sai ce mi illa kunna alaikum shuhuda, sai face mun kasance shuhudan masu shaida, ruqaba ko shuhudan masu shaida. Nan sai kai hattara, domin kullum kun san mai shubha zai zo maka da shubha. Allah nawa ne a aqidar musulmi? Daya ko? To nan kuma Allah ce illa kunna alaikum shuhuda, sai mun kasance masu shaida. Kunna bai ce illa kuntu alaikum ba, sai ka ce nan annunu riƙe da kyauwa, annunu litta'zimi, girmamawa ake nufi da nunun. Shuhudan kuma jam'i ne na shahidun ko shahidun, shi ma litta'zimi, girmamawa ne ga Allah, ba ana nufin akwai alloli daban-daban ba. Sai ka ce wanga yana matsayin mujmal yahtaju ila tafsil, ko yana matsayin mutashabih yahtaju ila al-muhkam. Ko ba haka nan ba ne? Tunda nan ya ce shuhudan, ka ce jama'a mai yawa ake nufi, ko ba haka nan ba ne? Sai a ce a'a litta'zimi, ko ma zuwa ga ayoyin da suke fassara aqida ta musulmi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam yakul lahu laysa kamithlihi shay'un.
To kaji yadda zaka cewa illa kunna alaikum shuhudan, sai mun kasance nan shuhudan muna halarci, ko ba ka nan ba ne? Ba masu, kana iya cewa masu shaida, ko kuma ka ce muna halarci, domin wanda yake halarci shike mi, shike iya ba da shaida. To amma in tabe wannan mas'ala ta shaida ta kan game da Ubangiji ko kan Ubangiji, ka diba cikin wani littafi ana kiransa al-waqf wal ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al-aqida na Absar al-Islam bin Waqar al-Islam a safha ta 115, sai kawo mas'ala ta shaida game da shaida game da Ubangiji a cikin Suratul An'am, inda Allah ce qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun baini wa bainakum. Kaga nan wannan ya nuna cewa nan Allah yana shaida, kuma Allah ana iya yin shaida akan kasancewar akai Ubangiji. To amma inda malamai sun kai saɓani da an ka ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, shin za a hada shi da qulillahu? An gane ko? Kana iya cewa qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah, ko zaka ce qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Wannan mas'ala tana da alaka da aqida, domin idan ka ce qul ayyu shay'in akbaru shahadatan, an gane ko? Sai ka ce wato qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah, menene yafi girman ayi shaida a kansa, ko menene fi girman yayi shaida? Sai ka ce qulillah, sai ka tsaya. Ya zan mi? Ya zan Allah shi kanshi ana kiran shi shay'un. Don qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah. Kaga kenan shay'un ɗin nan ya koma zuwa ga wa? Ya koma zuwa ga Allah. Amma waɗansu sai sun ka ce a'a, qul ayyu shay'in akbaru shahada, ka ce menene yafi girman ayi shaida a kansa, domin ana shaida akan kasancewar Ubangiji, ko haka ba ne? In baka yarda da akwai Allah ba, akwai wani abu wanda ya kamata kai shaida akan shi irin kasancewa akwai Ubangiji? Babu. Ko qul ayyu shay'in akbaru shahada, wane ne yafi girman yayi shaida? Ai shaida ta Allah ta fi girma. To sai sun ka ce bakin nan za a tsaya. In ka kwaɗi wannan sai ka ce qulillahu shahidun baini wa bainakum, ka ce Allah shine zai yi shaida tsakanina da ku. Saboda su abin da yasa ba su ce a haɗe ba, dan ka a kira Allah shay'un. Amma a aqida ta ahli sunna ga lafazi na Qur'ani ya zo laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kuma qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah, nassi ne na alqur'ani ya tabbatar da ana kiran Allah shay. Mun ji wannan da kyau? Ka ji wa da kyau? To illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi, sai mun kasance masu shaida gare ku a lokacin da wato kuke tufiduna. In an ce tufiduna, asalin shi daga fada ne, in fada fada yafidu shine abu ya zuba. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Mun fahimci wannan da kyau ko? To tufiduna yanzu an ƙara alhamza ne, afada ne yanzu kuma, domin fada ya zubo, wato tufidu kamar kana zubawa, ma'ana idan ka zubu akan abu, an gane ko? To sai ya zama to kamar tuttuɗowa ne kake yi, ma'ana lokacin da kake aiki, idan aikin ka gamsu da shi kana son shi, to kamar ka zubu ne, baka da damar ka ja da baya. Shi yasa Allah ce fa idza afattum min arafatin. Kaga asalin afattum ba wai in kun ka hito ba, fassara shi ta hakika idan kun ka tuttuɗo, domin fada shine abu ya zuba, afada kuma ya zuba, ma'ana idan kun ka zubar da kawunan ku, to kaga ya za ya gane abin da ake nufi. To iz tufiduna fihi, saboda Allah yake cewa lokacin da kuke mi, kuke ƙoƙarin, kuke afkawa cikin wannan al'amarin, sai Allah ce mun san abin da kuke aikatawa. Ka san babu abin da hatsari a ce lokacin da kake aikata abu an san mi, an san abin da kake aikatawa. Dan su kaga mutane ba su tsoron mala'iku. A ina su tsoron mala'iku? Sun yi tsoron jandarma da mala'ika, sun yi tsoron polis da mala'iki, sun yi tsoron soja da mala'iki, ko ba ka nan ba ne? Sun yi tsoron dogari, shi ma dogari mai abin nan da mala'iki, sun yi tsoron dan tauri da mala'iki, ko ba ka nan ba ne? To amma mu aje wannan, iz tufiduna fihi, lokacin da kuke aikata shi, ai Allah yana nan yana sani da wannan abin. Kai bari batun jandarma ko wani abin nan, yanzu mutane sun yi tsoron kyamara, ka san kamera? Sun yi tsoron kyamara da mala'iki. Alhali su mala'iku suna ɗauka abin da ka kai, ko ba ka nan ba ne? Ita ko kyamara cikin ɗaki sai kai haka, a babu kowa, shikenan sai a kashe wuta. Sai bature ya ce akwai infrarouge, Akwai na'urar da har cikin duhu tana gani. Duk sace-sacen da aka yi a ma'aikatu da bankuna, ni ake tsoro? Na'ura. Amma wasu sun manta da cewa mala'iku na nan fa. Shi ya mamance ma da mala'iku na ya rubuta, ba ruwa ne da zancen mala'iki. Illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi, lokacin da kuke wato abkawa a cikin wannan al'amarin, Allah subhanahu wata'ala ce mun san abin da kuke aikatawa. A cikin littafin at-ta'bir al-Qur'ani na Ustaz Dr. Fadl Samarra'i, da wannan aya malamai sun yi bayanai akan ta masu yawa, wanda fa'idodi da ba na son mu wuce su. A cikin littafin Ustaz Dr. Fadl Samarra'i a safa ta 100 da wato uku zuwa 100, abin nan zuwa 104, yake cewa in ka duba akwai ayoyin da sun ka zo a cikin surori guda biyu. Irin waɗannan ayoyin suna da kamanceceniya ta fuskar lafazi, kuma suna da kamanceceniya ta fuskar har aya. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi ko wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Cikin suratu Saba'i ne wannan. Cikin kuma Yunus ya ce wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. To kaga ta fuskar harda ya kamata ka san bambanci, sannan ta fuskar balaga ya kamata ka san bambanci. Me yasa aka kawo kaza a nan, can ba a kawo kaza ba? To shine sai ya ce ayatu Saba, sai an ka ce la ya'zubu anhu. Ka riƙe kenan, cikin suratu Saba mi an ka kawo? Lamun. Cikin suratu Yunusa wa ma ya'zubu, mimun an ka kawo. Sannan wa ma ya'zubu an rabbika a cikin suratu Yunus. Can kuma cikin suratu Saba la ya'zubu anhu mithqalu dharratin. Sannan kuma mithqalu dharratin a cikin suratu mi Saba, a cikin suratu Yunus min mithqali dharratin. Sannan kuma fis samawati wala fil ardi a cikin suratu Saba bil jam'i, cikin suratu Yunus fil ardi wala fis sama. Sannan kuma da an ka ce mi bi taqdimi samawati ala al ardi, fis samawati wala fil ardi. Kaga can cikin suratu Saba samawati jam'i da kuma su an ka fara kawowa. A cikin suratu Yunus kuma sai an ka kawo fil ardi wala fis sama'i, an ka kawo ta mufrad, kuma an ka kawo ta mi, an ka kaddama ardu akan as-sama. Sannan ya ce wala asgharu min zalika wala akbaru bir raf'i a cikin suratu mi, cikin suratu As-Saba. Cikin suratu Yunus ya ce wala asghara min zalika wala akbara bin nasbi. Eh, ba shi yiwa na ka zo ka dokar a Qur'ani ba wasa ba ne fa. Irin yadda muke son mu yi ma Qur'ani karan tsaye a tahiya karan ba zai yiwa ba. To menene dalilin da yasa na farko ta har da dai kaji yadda suke? To ta biyu kuma, shin menene bambanci ta fuskar bayanin larabci? Idan mai jin larabci mai san wanda ya san balaga ta alqur'ani da larabci, idan ya ji ya san akwai bambanci. Me bambancin wannan uslubin na waccan surar da na waccan surar? Sai sun ka ce amman nafiyu bila fi Saba, da an ka kawo la ya azubu anhu, fali annal kalama ala sa'a, saboda ana bayani ne kan kiyama. Wasa'atu istiqbalun, ita ko kiyama abu ne wanda bai zo ba zai zo. Faja'a bila addallatu ala al-istiqbal fi nafi. Da an ka ce la ya azubu anhu, saboda ana zancen kiyama ne. An gane ko? Can cikin suratu Saba, ko ba haka nan ba ne? Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala rabbi la ta'tiyannakum. Ko ba zance take zance ba? Sai an ka kawo la saboda ita tana kore mi, tana kore abin da zai zo gaba. Yace wa amma nafiyu bima fi Yunus, ita ko Yunus sai an ka kawo mi ma, ya ce fali annal kalama ala al hal, ana magana yanzu yanzu, illa kunna alaikum shuhuda iz tufiduna fihi. Yace wa ma mukhtasatun bi nafi al hal, da hali, gane ko kuma abin da yake yanzu ko abin da zai ya wuce, amma ba ta zakkuwa da mi da abin da zai zo gaba. Sai ya ce faja'a bi kulli harfin al-mawdi'u alladhi yaliqu bihi. Ala tara ila badil ayati qala wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a fa nafyu bila lamma kana al-kalamu ala as-sa'a. To sai kuma ya ce da Allah ce wa ma ya'zubu la ya'zubu cikin suratu Yunus, kuma ya ce wa ma ya'zubu, ya ce an rabbika, faja'a bid-damir fi Saba li'annahu taqaddama dhikru rabbi alimul ghaibi fiha. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi, sace la ya'zubu anhu.
To kaga sai mi, sai kawo mi, sai kawo damiri, don sunan Allah ya riga ya gabata. Yace walam yataqaddam dhikrun lahu fi surati Yunusa. Cikin suratu Yunus kuma ba a ambaci Allah ba, cewa an kai wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi. Kaga babu sunan Allah, shi yasa ce wa ma ya'zubu an rabbika, bai ce anhu ba. Muna ji da kyau? Yace wa amma ziyadatu min fi suratu Yunusa, da Qur'ani ya zo da Yunus, in an ce ziyada ba ana nufin an ƙara abin da bai da amfani ba, a'a, a ƙa'idar larabci ko ba a kawo wannan harafin ba ma'anar za ta zo, amma sai an ka zo da shi, shine ake cewa sila litta'kidi. Wa amma ziyadatu min fi ayati Yunusa, da Qur'ani ya kawo min a cikin suratu Yunus, wa adamu dhikriha fi ayati Saba, ba a kawo ta ba, fali anna siyaqa kulli ayatin minhuma yaqtadi dhalika, saboda kowace tana da siyaƙin ayat yana buƙatar wannan. Me dalili akan wannan? Yace wa zalika anna al-kalama fi ayati Yunusa ala ihatati ilmi Allah bi ilmi al-ghaibi wa annahu ya'lamu kulla shay. Suratu Yunus tana ayat tana bayanin ne ilimin Allah ya kewaye komai, shi yasa ce wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Yace wa amma fi ayati Saba, ita ko ayatu Saba fal kalamu ala sa'a ibtida'an, zancen kiyama ake yi. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi. Yace to faja'a bi ilmi al-ghaibi taba'an lis-sa'a, kaga ya zo da ilmul ghaibi ne amma farkon magana kan kiyama yake yi, shi yasa kenan nan ba a tsananta ba, ba a kawo ta'kidi ba. Amma fi ayati Musa fal kalamu ibtida'an ala ilmi al-ghaibi, tun farko an fara ne da zancen sanin Allah, don an ce wa ma takunu fi sha'nin, kenan farkon magana kan ilimin Allah na dole na a ƙara wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Kaji shi yasa sai an ka caccanza ko wani an ka kawo ziyadatu min a cikin waccan sura, a cikin waccan sura ba a kawo shi ba. Mun gane wannan? Duk da yake an kawo gaibi amma ba kan shi aka magana ba, cikin sura ba ana magana ne kan kiyama. Mun ji wannan da kyau ko? To Allahumma amin. Ala ramma sha'anin nan wagga aya yau ko ita kadai za mu ɗauka, Allah sai dai mu tsaya kanta, saboda na iske akwai kayoyi masu yawa cikin ta. Eh, in nace kayoyi na karatu duka muke. An gane ko? To wa ma ya'zubu ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. الشيخ عبد اللطيف أحمد شويرف, babban malami na ƙasar Libya wanda ya rasu ya karantar da mu, Allah ya ji kan musulmi. A cikin Tashihatul Lughawiyya a shafi na 500 da ta takwas ya ce da an ka ce wala ta'maluna min amalin, ya ce Larabawa a cikin Tashihatul Lughawiyya wani larabci ya zo ana cewa al'amalatu bi ma'ana al'amal wal ummal. A larabcin zamani sai ka ji an ce al'amala, ya ce bi ma'ana al'amal. Wasu in sun ce al'amala suna nufin al'amal aiki ko kuma al'ummal ma'aikata, ko ba haka nan ba ne? To wasu malaman luga suka ce duk in ka diba kalima ta al'amala, an gane ko, da al'imala da al'umala ta zan mi, ta zan musallasul lugawi. Sun ka ce abin da ake nufi da ita a larabci asali shine ladar da za a biya mai aiki. In nace al'amala, u'ti al'amilu amalatahu ko imalatahu ko umalatahu, ko ba haka nan ba ne? Shine abin da za a biya ka da shi. To amma yanzu sai ana amfani da wannan kalma ana nufin aikin karan kanshi, ko ba haka nan ba ne? Sai wasu malaman luga suka ce wannan wa bai yi ba, da haka bai dace a yi wannan amfani da wannan kalma ba, amma a ce wai ana nufin ma'aikata ko ana nufin aiki, sai dai a yi amfani da ita da wato abin nan al'umlatu wal umalatu ajrul amil, wa yuqalu amiltu alqauma umalatahum idza ataytuhum kiran, amaltu alqauma umalatahum, na ba mutane ladasu. Amma majma' al-lugha al-qahira sun kace kalima ta al'amala da al'imala da al'umala ya halatta a yi amfani da ita, duk da yake asalinta tana nufin mi, tana nufin ladar biyan mutum abin da za a biyan shi salari ko mu ce ko salar ko. Sun kace ya halatta a yi amfani da ita ana nufin mai aiki ko kuma aiki. Sun kace bi in an kai amfani da lugha ana nufin wato an yi amfani da abin da suke kira isti'mal wanda yake majazi ko al-ma'nawi, wanda ake kira al-majaz alaqatuhu as-sababiyya.
Kenan kana iya cewa wato ra'aitul amalata, kana nufin mi? Naga ma'aikata. Ko kuma ra'aitu a ataituhu al'amalata, na ba shi mi aikin shi. Ko al'amilu qaddama al'amalata, ay qaddama al'amala. Sun ka ce ya halatta. Don mi? In kai amfani da abin da ake kira as-sabab. Yanzu in ka ce wato misali ka ce al'ummal, ma'aikata, an gane ko? Sai ka kira su al'amalata. Na ga mi? Na ga ladan aiki, amma ka ce ma'aikata ake nufi, sai a ce an yi hasfu. An gane ko? Ra'aitu ahlal amala, na ga waɗanda sun ka cancanci a ba su biyan su. Yasa in baka gane ba, ka zabo da ka ce abu kaza babu shi. Kadiba dai cikin wannan safha ta 518, Sheikh Abdul Latif Shuru ya kawo, ni dai dan tsakaro mana ni. To, wala ta'maluna min amalin, asalin shi wala ta'maluna amalan, sai an ka ƙara min dan ta'akidi. In tabe min ana ƙara ta gabanin mubtada a larabci littakidi, ana ƙara ta gabanin khabar, ana ƙara ta gabanin mi, ana ƙara ta gabanin maf'ulun bihi, a'a, ana ƙara ta gabanin mubtada, ana ƙara ta gabanin fa'ili ko maf'uli litta'kidi. Rike da kyau kenan, gabanin fa'ili, gabanin mi, maf'ul, gabanin mi, mubtada. To nan ɗaya daga cikin su ne wala ta'maluna min amalin, asalin shi wala ta'maluna amalan, sai an ka ce min amalin. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirun, ay an taqulu ma ja'ana bashirun, nan fa'ili ne. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ay ma lakum ilahun ghayruhu ne, sai an ka ce min ilahin, sai a ƙara ta gaban mubtada ko gaban fa'il ko gaban maf'ul don saboda ta ƙara ƙarfafa ma'ana. Fa tukhriju, in ji malaman usulul fiqh, annafi min adh-dhuhuri fil umumi ila at-tansis fil umumi. In nafi ya zo, an gane ko, yana zahiri, to in min ta shiga sai ta ƙara fito da shi ɓaro ɓaro, shine abin da ake nufi. Fa tukhrijul wato annafi, fa tukhrijul umum, abin nan min adh-dhuhuri fil umumi ila tansis fil umumi. Kaji aikin ta in ta zo gaban waɗannan. Illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika ko min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai boyuwa ga Ubangijinka an rabbika. Ah, wa ake nufi na an rabbika? Ku babu amsa. An rabbika, ah, wa ake nufi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ba ubangijin kowa ba ne? To dan mi an ka ce an rabbika, ba a ce an rabbikum ba, ko ba a ce an rabbil alamin ba? Al idafatu litashrifi cikin Qur'ani shi na da yawa, shi yasa in kai ta ganin shi tun farkon Qur'ani zaka ta ganin inda Allah ya danganta rububiyya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da tashrifihi, kuma irin yadda ya bauta ma Allah ba wanda ya bauta ma Allah, shi yasa wani lokaci sai Allah ya fitar da abin zuwa gare shi. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-mathulat wa inna rabbaka ka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika ka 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 wanhar. In an kai idafa zuwa gare shi littashrifi don tashi ubudiyya babu irin ta. Yasa wani sai cika to an ce min rabbika kuma an ce alhamdulillahi rabbil alamin. A ta alamin ubangijin kowa ne, kuma wagga ita ko ta daban ce. Eh, ko ba karan ba ne? Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin ko fil ardi wala fis sama. Kaga nan ustazu Dr. Fadl Samarra'i sai ya manta mi yasa to na an ka fara zancen ƙasa sannan an ka te zuwa ga sama. Can cikin suratu Saba sai aka fara da mi da sammai sannan an ka yi ƙasa. Bai bayanin wannan ba, wataƙila ko ya bayani ban gani ba dai. Amma me hikima? Saboda as-samawatu can intabe jam'i na, nan kuma as-sama'u ko ba haka nan ba ne, mufrad ne, aljinsiya ce a nan. Can sammai bakwai ba shikenan ba, to nan da anka ce fil ardi wala fis sama'i, to da arzikin kasai bakwai ake nufi, da mi kuma sammai bakwai ake nufi. Aljinsiya ce, domin mi? Domin siyaki yake nuna wannan. Ai an ka ce babu abin da yake boyuwa ga Allah fil ardi, in ka ce ƙasa ɗaya, wala fis sama'i da sama ɗaya, to sauran sammai guda shidda akwai abin da zai boyu ga Allah?
Ƙasai akwai abin da zai ɓoye ga Allah? Babu. To kenan nan aljinsiya ce, domin in kace ƙasa guda ake nufi, kenan akwai abin da zai ɓoyu ga Allah a cikin sauran sammai guda shidda ko kuma ƙasai. Amma in kace aljinsiya ce, fil ardi a cikin jinsin ƙasai, wala fis sama'i da jinsin sammai. Mun ji wannan da kyau? Ba ta ƙare ba fa. Kai, wai, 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 wai. Wallahi wannan aya sai ko gobe ina ganin sai an koma kanta. Akwai dan sauran bayanai ƙarshe ƙarshen gaba, mu yi musu gaugawa. To da an ka ce fil ardi wala fis sama, a nan dibo an fara da mi? An fara da mi? Da ƙasa ko? Can kuma an fara da mi? Da sama. Saboda can ana zancen kiyama ne, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Ita ko kiyama in za ta farawa, bala'in daga sama yake farawa. Fa idza bariqal basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Bari mu karatun gida namu kuma, fa idza baraka ko kuma idza bariqa, in sabanin qira'at. Mun ji wannan? Idza shamsu wa idza nujumun wa idza al-jibalu wa idza al-isharu idza as-sama'u shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat. Ko ba kana ba ne? Idza as-sama'u fatarat. Duk dai in ana zancen kiyama zaka ji ana zancen sama, halin sama yana canzawa. To shi yasa tunda an kai zancen sai an ka ce la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati, sai an ka fara da ita. Nan kuma sai ana zancen mi? Sanin gaibi. Waɗanda ake magana da su suna ƙasa. Shi ko ɗan adam tunanin shi, shi yasa 'yan falsafa suke cewa Allah ya san abubuwa a jumlace, an gane ko, amma bai san abubuwa a fayyace ba. A'a, ku da kuke ganin kuna cikin ƙasa, ku da muke magana kanku, tunda kan ɗan adam ɗin ake, to wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi allati ta'ishu fiha. Dan bayani na wani kawo. Wala fi sama, an gane ko, wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Bari mu kawo bayani kan qira'at, duk da yake qira'at kin sun zo da saɓani, amma ba za mu kawo bayani kan qira'at ba. Mas'ala guda zan faɗa kan abin nan, sai mu zo sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala. An gane ku? Sati mai zuwa ko gobe? A gobe nake son cewa bayani na sati sati ya tayi da ni. An gane ko? Wa ma ya'zubu an rabbika, akwai qira'o'i daban-daban, akwai wa ma ya'zibu, za mu zo bayanin kansu insha Allah ta'ala gobe in Allah ya kai mu na rai. Akwai qurra da sun karanta wa ma ya'zibu, an gane ko? Imamul Kisa'i ya karanta wa ma ya'zibu, sauran kuma sun karanta wa ma ya'zubu a cikin qurra al-qira'atul mutawatira nake zance. An gane ko? Kenan sai ka kiyaye, in ka ji wani ya karanta wa ma ya'zibu sai kai hattara. An rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? Wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Imamu Hamza qari na Kufa da Imamu Yaqub al-Hadrami al-Basri da Imamu Khalaf, Khalaf al-Ashir, sun karanta wala asgharu min dhalika wala akbaru. Kenan kaga nan akwai wanda sun karanta wala asghara wala akbar, amma can cikin suratul Saba babu wanda ya karanta da fatha. To za mu zo mu gani me yasa sun ka karanta wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Magana ta ƙarshe wanda zan kawo shine cewa kun san ana cewa halittar da Allah subhanahu wata'ala yayi mafi karamcin ta shine mi? Karamcin halitta mi ne? Sun ka ce shine mi? Zarra. Ko ba ka nan ba ne? Sai a ce zarran nan daga gare ta babu wata halitta wadda take karama, ita ce mafi karamci ko? Wannan magana tana buƙatar gyara. Sai a ce ai ita zarra daidai gwargwadon zarra shine karamcin abin da Allah halitta. Wa wannan magana ba wai ina so in saba ma wani ba, amma ta saba ma nassi ne na Alqur'ani. Zarra ba ita ce karamcin abin da Allah halitta ba, amma tana daga cikin mafi karamci. Miye dalilin mu? Kaga nan da can a cikin suratul Saba da ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati satami wala asgharu min dhalika. Kaga ashe akwai abin da yahi zarra zama ƙarami. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika. Da haka akwai abin da yahi zarra zama ƙarami. To ina shike? Allah ya bar maka ne sani. Ko ba haka nan ba ne? Don haka waɗanda 'yan falsafa da suke cewa ilimin Allah Allah ya san abubuwa a jumlace, bai san abubuwa ba a fayyace, wannan magana mi take? Kahirci a sunanta. Gakka tsaya wani kwane kwane. Duk wanda ya ce Allah ya san abubuwa a jumlace amma bai san abubuwa a fayyace ba, ni a suna ne? Sai ka ce kahiri ka huta. Amma ba ni ne ce kahiri ba, saboda ya karyata Allah. Eh, Allah ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Kai ka ce akwai abin da Allah bai sani ba? Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kace Allah bai sani ba? Allah ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san dukkan komai. Kace a'a, wai akwai abubuwan da Allah bai sani ba. Peut-être wa kaka ga ma peut-être? Ni ka ce mini peut-être, peut-être din wa? Ko ka ce mini nawa mahalan ka san dai abubuwan nan me din wa? In bar abin da Allah ya ce in yarda da abin da wani baturi ya ce wanda shi kanshi bai san abin da zai zo in an jima ba. Ga ayoyin da suke nuna ilimin Allah ya kewaye komai. Ba da wuya ka buɗe aya cikin Alkur'ani in dai ana zancen ilimi ba za ka iske an nuna ilimin Allah ya game komai ba. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah bi kulli shay'in alim, inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya san komi, ya san komi. Kai ne wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Dan haka Allah ya yi gaskiya, yan filosofi sun yi ƙarya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.